Nazneen, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Taron tare da tasa abin da Malam ya bari, sannan aka fara zancen gado. A yacce aka yi maganar sai an yi 40 za a yi rabon, kan lokacin an tattara komai. Sannan Alhaji Adamu ya ce musu, idan kun haɗa komai ku ba wa Usman da Habibu, Rufa'i sai ka rubuta duk abin da aka samu. Kenan komai yana hannunsu, kai naka rubutawa ne. Bayan nan duk abin da ake buƙata daga yanzu har zuwa 40 ku samu Umma. Na gama komai, akwai mai magana? Ina da magana, in ji Hajiya Goma. Ta ya za ka ba wa kowa aikin tattara dukiyar Malam? Shi Aminu ba ɗan gidan nan ba ne? Ai kuwa idan akwai wacce za ta yi maganar nan to Lami ce. Domin ita ce ta dace ta yi magana tunda a duk lissafin babu Wuro, babu Jamal a cikinsu. Ina sane da haka. Shi Jamal ko na bar gidan shi zai kula da duk abin da kuka samu Umma da shi. Saboda sha'anin rayuwa abubuwa za su min yawa. Idan kuka samu Umma da magana, idan ta min magana Jamal zai dawo Bauchi sati mai zuwa. Domin mun yi magana da shi. Da buɗe akawun domin buƙatar ku ta yau da kullum. Shi zai tsaya, wani lokacin za ku iya nema na ban ɗauki kiran ba, amma shi ya san yacce zai tabbatar komai ya iso gare ni. Daga Umma sai Jamal za su kira ni, kin fahimta? Habibu ai daga ɗakin ki yake, Usman daga ɗakin Umma. Amma tun da haka ne kai Rufa'i ba shi rubuce-rubucen nan shi kenan. A'a wallahi ba za ku ƙara min haƙƙin mutane a kaina ba. Akwai mutumin da yake wa Malam aikin noma. Ni ne a kai yanzu kuwa ni ma ina son sauke nauyin kaina. Akwai kayan noman da aka yi na rani na wancan baran, ga wanda aka yi na daminar bara, ga na bana wanda aƙalla sun kai buhu 200 da wani abu. Shinkafa da wake da dankalin Hausa da waken suya. Ban san yacce zan yi da shi ba, gara na gaya muku, idan zai ci gaba ne to, idan ba zai ci gaba ba shi kenan a gaya mishi. Abdullahi, me ka ce a maganar Aminu? Ɗaga hannu Jamal ya yi yana gyara zama ya ce musu, ina ga me zai hana a bar shi ya ci gaba da noman? Duk abin da aka san Malam yana yi sai a ɗaura daga nan. Idan ya so ana samun albarkar abincin damina da rani, sai a raba kashi uku. Kashi ɗaya a raba mana, kashi ɗaya a ba wa matan Malam su raba wa kansu da 'yan uwansu. Allah na tuba, ba su buƙatar abinci matan Malam. Kashi ɗaya a bi maƙotanmu, a raba musu kamar yacce yake yi duk lokacin da aka yi girbi. Duk abin da aka san Malam yana yi, sai a ɗaura daga inda ya tsaya. Allah ya ji ƙan Malam. Shi ne abin da zai ta maye gurbin a yi ta amfana. Ba mu san iya adadin mutanen da za mu saka a farin ciki ba. Kada don babu Malam su ji ashe shi ne wanda Allah ya ba wa damar ba su sadaka. Na san dukkaninmu nan babu wanda ba zai iya ɗaukar nauyin gidan nan ba, amma su waɗancan da yake ba wa sadakar, ko yanzu suna saka tsammanin jiran ko za su samu. Amma me kuka ce? Shiru wurin ya ɗauka. Hajiya Lami tana kallon ɗanta cikin hawayen farin ciki da jin daɗin irin tunanin ɗanta da ya yi, domin wasu, gaskiya idan aka ce za a ci gaba da raba sadakar nan, ai zuba mata idanu suka yi cikin mamaki. Muna jin ki Hadiza, in ji Alhaji Abdullahi, domin shi ya fi su sauƙin kai. Idan aka ce za a raba wa na waje mu ƙwaya nawa ne za mu samu? Ni na haƙura da nawa a ƙara miki, tunda ni ba mazaunin ƙasar ba ne, haka ya yi miki? Wani irin kunya ce ta kama ta. Dama Malam ya sha faɗa idan akan abin duniya ne, Hadiza ba za ta ɗauki na baya ba. Ga shi kuwa ni ma na yafe mata tunda ba na zaman Bauchi. A'a ba za a yafe mata ba. Matuƙar aka yafe mata to tare za a raba mana. Kowa yana da son zuciya amma dannewa yake, domin kada a samu abin magana. A cikin kashi uku ina za ki kai kayan abincin baki ɗaya? Wannan ba yi ba ne, don haka kowa ya ɗauki nashi. Kowa yana da iyali. Yaya Abdul naka za a gyara a bar wa Umma, tana da dangi a Sabon Garin na Rabi, a kai can duk shekara ana rabawa. Wake kuma za a surfe maka ka tafi da shi tare da shinkafar tuwo. Yaya Ado naka za ka wuce da shi Abuja, ko Innayo ba za a ba mawa ba, domin an ba ta rabonta. Kowa ya ɗauki kashinsa. Shi ma Yaya Abdul idan ya dawo ƙasar nashi zai dawo hannun shi. Na yi magana ne a matsayina na 'yar Malam ta uku, ƙanwar maza biyu. Ta faɗa tana mazurai, dama ga ta da manyan idanu. Haka aka tsayar da magana ɗaya. Sannan a lokacin Alhaji Adamu yake gaya musu abin da yake ciki. Alhaji Badar Jarmai ya nemi a bani mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Shi ya sa na ce zan bar Umma da Jamal. Kun san yanayin da zan shiga. Wannan haka yake.
Ubangiji ya taimaka, ka ce na kusan dawowa Najeriya kenan. Insha Allah. Ka zo ka zauna mana nan, muna buƙatar ka insha Allah. Ran Innayo ya ɓaci. Ba ta san me ya sa komai na Adamu sai ya cusa Umma ba. Kishin da aka yi tun zamanin Malam bai isa ba sai an sake buɗe wani shafin. A to, addu'ar Malam yana nan a kan duk wanda ya taɓa mishi zuri'a. Ta faɗa tana wucewa da ledar cakulet da kek. Tana ci a hankali domin Gwaggo Bilkisu ta ba ta shi tun jiya, sai yau ta ɗauko. Duk wannan maganar da take idanuwanta yana kan Innayo. Takaici ya sa Innayo dunƙule hannu bibbiyu ta ce, "Idan ni na haife ka, kada na kuma ganin ƙafar yarinyar nan a cikin gidan nan." Innayo zan tafi amma sai kin kasa barci, domin wallahi ba za ki raba ni da gidan Malam Malamu ba, idan kuma kika ce haka ne mu zuba. Riƙe kunnenta ya yi yana faɗin mu je ki ba ta haƙuri. Ba zan ba ta haƙuri ba, idan na ba ta haƙuri wallahi ba za ta kuma jin komai ba har ta mutu. Ta faɗa tana dariya. Sake mata kunne ya yi ya ce mata mai yasa ba ki jin magana? Malam ya ce duk wanda ya shiga tsakanin iyalin shi Allah ya isa bai yafe ba, ko ba haka ya faɗa ba? Don haka ta ya don. Rufe mata baki ƙarami ya yi yana faɗin, za ki kunna wutar sabon rikici ne. Zuba mishi idanu ta yi tana jin wani irin takaici. Wallahi yanzu ta shirya zama da kowa. Diddiya rufe mata idanu ta daina gani. Ta faɗa tana wucewa abinta. Ai kuwa ba ta bar tsakar gidan ba Innayo ta daina ganin ko tafin hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ba na gani. Wallahi ba na gani. Adamu ka ga abin da 'yarka ta yi mini? Inna lillahi. Ilahirin jikinta rawa yake yi, domin ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Sai yau ta gane yacce makafi suke ji, domin ba ta taɓa sanin akwai muhimmanci a kan idanu sama da yanzu da take ji ba ta gani ba. Ta tuntsura ya kai sau uku kafin ta tashi zani a hannu. Yanzu don Allah a rasa wanda zai yi wa yarinyar nan magana, haka zan zauna babu idanu? Ta fashe da kuka tana neman hanya. Kai Tahir ɗauko min Nazneen, in ji Alhaji Adamu. Da ranshi ya ɓaci yana ganin rashin kirki ne ya sa ta taɓa mishi uwa, don haka ya fusata. Tahir yana shiga ɗakin ya same ta zaune a saman kujerar falon. Ka zo kama ni ne? Tambayar shi ta yi tare da kallon yacce yake tsaye. Eh, tashi mu je. Zuwa ya yi ya kama hannunta da nufin ya ɗago ta, amma ji ya yi kamar yana jan ƙaton bishiyar kuka, domin kuwa ko gizo ba ta yi ba, balle har ya saka ranshi zai iya ɗaga ta. Daddagewa ya yi ya janyo ta amma ba ta motsa ba. Sake janyo ta ya yi, ƙarshe sai ga shi ya fizge hannun shi ya targaɗe. Sake hannunta ya yi, ta fashe da dariya tana kallon yadda ya riƙe hannun. A shagwaɓe ta ce mishi, zo ka tafi da ni. Ta nufe shi tana faɗin, mu je ka ji. Ta kama hannun ɗaya. Ɗago kai ta yi ta yi wa kallon yadda suka zuba mata idanu. Ƙif-ƙif ta yi da idanunta sannan ta ce musu, targaɗe ya yi. Ta faɗa tana mai nufar ƙofar fita daga falon. Riƙe hannunta Alhaji Adamu ya yi. Zuciya da ɓacin rai suna ɗibar shi, amma tausayinta na ƙara cika zuciyar shi, ya sa shi zuba mata idanu. Ɗaga hannu ya yi da gudu ƙarami da Duddiya suka ɓuya tare da rufe fuskarsu. Ita ma ganin haka ya sa ta kare fuskarta tana faɗin, ka yi haƙuri Papa, kada ka dake ni don Allah. Wallahi ba ni na ji mashi ciwo ba. Garin jana ne ƙarami da Duddiya suka riƙe ni shi ne ƙarami ya ja hannun shi ko Duddiya.
Ta kalli inda suka ɓuya. Bayan shi waye ya taɓa min idanun Innayo? Tura baki ta yi tana faɗin ni ce na ce Duddiya ya rufe mata idanu. Buge mata baki ya yi cikin fushi ya ce mata, ita da aljanunta, ina wasa da ku ne? Ba na ce ku ƙyale min 'ya ba? To Papa wallahi ni ce na saka su. Ta faɗa tana kuka. To maza ki saka su su buɗe mata, wallahi zan yi mugun saɓa miki. Duddiya je ki buɗe idanuwanta. Wallahi idan ta kuma cewa wani abu a kaina sai an guntule mata rabin jikinta. Aisha ya daka mata tsawa. Da gudu ta wuce ɗakinta, ta rufe ƙofar ɗakin tana ihu. Wani shegantaka da kukan banza take yi, ga kukan shiga cikin kai da dodon kunne. Gwaggo Jamila ce kawai ta iya rarrashinta, domin kukan sai da ya sa 'yan mata uku a maƙotansu aljanunsu tashi. Sai da aka yi da gaske kafin ta yi barci. Shi kanshi aljanin Alhaji Adamun sai da ya yi da-na-sanin saka ta kukan da ya yi. Hannun shi sai da ya kumbura kafin su bar gidan zuwa gidan shi. A daren bai iya rintsawa ba.
Haka ya kwana a zaune yana jin azabar da ya dame shi, bai samu rintsawa ba sai da gari ya waye. Bayan sallar asuba ya nufi gidan Malam. A tsakar gida ya same ta zaune tana wasa da ruwa a bakin rijiya. Ɗaure fuska ya yi ya nuna mata hanya. Kallon shi ta yi tana murmushi ta ce mishi, "Da ka je gida abinka, babu inda zan tafi. Ina gaisawa da su Muslim ne da Bukari." Aisha, ina wasa da ke ne? Muslim, ka ji abin da Papa ya ce, sai an jima. Ta faɗa tana ɗaga mishi hannu. Kyawawan samarin suka ce mata, "To ki je ki kwanta, tun jiya kike nan fa." Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, "Don Allah kada ku tafi ku bar ni, ina son zuwa wurin Ummul Khairi." "Shi kenan, ki huta gajiya." Ta wuce falon Innayo da babu kowa, ta shige ɗakin tana faɗawa gado. Tsayawa ya yi a bakin rijiyar ya yi sallama a hankali. Tsigar jikin shi ya motsa. Yana jin haka ya yi gyaran murya ya ce musu, "Ita yarinya ce, don Allah kada a sabauta min rayuwarta, don Allah na roƙe ku." Daga haka ya wuce bai kuma magana ba. Yana shiga ɗakin ya ga inda ta yi sallah, ta kuma fita a wajen. Girgiza kai ya yi yana tunanin yacce zai yi da ita. Gyara mata kwanciyarta ya yi ya fito zuwa ɗakin Innayo. A nan ya samu tana shafa ruwan addu'ar da ya ba ta jiya. Satin Malam 2 duk suka koma wurin da suke. Egypt. Bayan wasu watanni. Babu wani canji sai dai a ɓangaren Saif yana ƙoƙarin kyautata wa Gimbi. Tunda ta rasa 'yarta sai yake ganin tana buƙatar duk wani kulawar shi. Dalilin haka suka samu matsala da Unaisa, domin baki ɗaya ya manta da ita, babu ita babu labarinta. Ita ma ta yi zuciya ta daina neman shi. Amma ni ban ga inda Gimbi ta rasa 'yarta ba. Ko na kuma yin tsallaken ne? Ƙila na ƙara tafka muku kau tsallake. Bari in muka je gaba na gan shi zan karanta shi don ni ma ina so in ji yadda aka yi ta rasa 'yarta. Yau ya kasance Juma'a. Sauri yake yana ƙoƙarin barin makarantar domin ya samu sallar Juma'a. Idanuwan shi ne ya sauka a kanta ita da wasu ɗalibai 'yan mata suna ta hira. Mamaki yake yana ƙara tunani. Yaushe rabon shi da ita? Shiga motar yayi ya ja a hankali har ya nufe su. Ƙasa yayi da gilas ɗin motar ya zuba mata idanu. Ɗauke kai tai tana mai tsuke fuskarta. "Unaisa," ya kira sunanta da wata kalar murya. Juya idanu tai tana kallon shi kafin ta yi pointing kanta ta ce mishi, "Ni?" A hankali ya taune tattausar leɓen shi ya ce mata, "Eh." "Gaskiya ka tafi, bana jin daɗi yau." Daga haka ta yi wa ƙawayenta sallama ta bar wurin. Yana ji yana gani ta bar wurin. Takaici ya sa shi ya bi ta har inda za ta shiga motar da zai kai ta inda take zaune, amma fir ta ƙi kula shi. Da fari ya yi fushi shi ma ya tafi masallaci. Sai dai yana idar da sallah ya ji kamar ya dawo daga duniyar da ya tafi, ya nufi gidanta. Duk yacce ya so ta kula shi ta ƙi, asali ma yana mata magana za ta fashe da kuka, kuma ta ƙi magana. Haka ya sa shi kiran Nasif a waya. Shi ya biyo taxi, kamar zai yi ƙaramin hauka haka yake ji. "Nasif, na san ban kyauta ba, amma halin da Gimbi take ciki ya sa na manta da komai da kowa. Don Allah ka ba ta haƙuri." Shiru Nasif ya yi yana kallon Saif. Shi dai tun da Allah ya halicce shi bai taɓa gamo da ɗan ƙwallon uba irin Saif ba. Ya rasa me Saif yake da shi da mata suke bin shi kamar wani Taylor. Taɓe baki ya yi ya ce, "Da yake ni shashasha ne sai na tsaya ɓata lokacina wurin tsara maka yarinyarka, bayan zuciyarka ba ta tare da ita. Look Saif, ba ka son Unaisa, matarka kawai kake so ba ita ba. Don haka babu ruwana da wani tsari ko tsaro. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Na zo baki ɗaya zan saka su Abba su nema min aurenta, gobe zan gaya musu," ya faɗa yana roƙon Nasif. "Ina jin tsoron kada na yi wani motsi da 'yar mutane wani abu ya same ta." "Wallahi babu abin da zai same ta. Ba gida ɗaya za su zauna ba. Ita a wurin Jadda za ta zauna, don Allah." Yadda yake roƙon Nasif ya sa baki ɗaya jikin shi ya mutu. A haka ya buga mata ƙofar gidanta ta zo ta buɗe. Idanuwanta sun yi jajir. "Ina wuni ɗan uwa?" "Lafiya lau ƙanwata, ya kwana biyu?" "Lafiya lau," ta faɗa tana ɗauke kai daga kallon Saif. "Ko za ki ba mu aron lokacinki?" Hawaye ne ya shiga zubo mata ta ce musu, "Idan akan Saifullahi ne ya yi haƙuri, na tsayar da mijin da zan aura." "Wannan ba magana ba ce, ki saurare mu don Allah ki ji da me muke tafe."
Ba su wuri ta yi suka shige ta kawo musu ruwa da apple sannan ta dawo ta zauna. Duk babu amfanin tuna baya, amma ina mai ba ki haƙuri da abin da ɗan'uwana ya yi miki. Na san bai kyauta ba.